Farko, kamar yadda muke ji muke gani dangane da abin da Malam Mai Bushira ya faɗa, bai huce taimakon 'yan uwansa waɗanda suke 'yan bidi'a ba, wanda wannan hanyar da Mai Bushira ya biyo irin hanya ce wacce take dama munafukai, ban ce shi wai munafuki ne ba, a'a, munafukai suna yin amfani da irin ta wajen taimakon 'yan uwansu waɗanda suke kafirai. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu labari, alam tara ilal ladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahlil kitab. A can gurin Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bamu labari yadda munafukai suke yi wajen kawo maganganu waɗanda za su taimaka wa 'yan uwansu kafirai da ƙwarin gwiwa. To saboda haka in ka ɗauki wancan misalin da Allah subhanahu wa ta'ala ya buga, to saboda haka wato zai yi daidai da irin kalaman da Mai Bushira yake yi don taimakon 'yan uwansa 'yan bid'a. Wannan misalin da na buga ba ina nufin cewa shi Mai Bushira matakinsa ya kai mataki na munafunci irin na waɗancan ba, a'a, ba haka nake nufi ba. Ma'ana ina so in gane ko mutane su gane cewa lallai duk waɗansu marasa gaskiya suna da tactics, suna da bayanai irin waɗanda suke amfani da shi don taimakon 'yan uwansu waɗanda suke marasa gaskiya kuma marasa adalci. Saboda haka ko shakka babu Mai Bushira bai kyauta wa kansa ba. Bayan bai kyauta wa kansa ba, abu na gaba, Mai Bushira ya ci mutuncin duk wani furofeso wanda yake arewacin Najeriya. Sannan ya ci mutunci na duk wani furofeso wanda yake cikin garin Kano. Sannan ya wulaƙanta kwalinsa, sannan ya zubar da girmansa na shekarun da yake da shi, wanda bai kamata a ce mutum wanda yake da shekaru irin nasa, ko da bayi da kwali ko da na takardar tsire, a ce ya fito ya yi badam-badama irin wacce Mai Bushira yi. Wannan ko shakka babu abun kunya ne, abu ne wanda yake duk wanda ya aikata irin wannan to bai kamata ma a ƙyale shi ya ci gaba da shiga gidan rediyo yana bayani ana sauraron sa ba. Akwai abubuwa guda biyar wanda Mai Bushira ya aikata a waɗancan bayanan nasa, ko kuma in ce sama da guda biyar ko sama ko 10 ko sama da haka, amma na ciro abu biyar waɗanda su ne abun da na fi fahimta cikin abun da Mai Bushira ya. Abu na farko, Mai Bushira cikin bayanansa ya yi yunƙurin tada fitina, domin a lokacin da kowane ɓangare, da ɓangaren 'yan bidiya 'yan uwansa da ɓangaren 'yan ahlus sunna, da kowa yake ganin cewa lallai ya yi shiri na musamman wajen ba zai yadda a yi masa abin da kowane ɓangare yake kira rashin adalci ba da yake ganin ana ƙoƙarin yi. To a lokacin aka zo aka yi abin da adalci ne, shi ne abin da kwamitin shura suka tattauna suka ga haka ya kamata a yi. Ba mu da mu aka yi shawara ba, ba da Malam Lawan Triumph aka yi shawara ba, ba da waɗansu daban aka yi shawara waɗanda ba sa cikin kwamitin shura ba. A'a, da gwamnatin Kano aka yi shawara, da kwamitin shura waɗanda aka yadda aka zaɓo su, aka yadda da hankalinsu da karatunsu, su suka yadda suka zo suka yi wannan zaman. To mu a gurinmu shine adalci. Bayan an zo an yi wannan zaman, amma Mai Bushira ya fito ya destroying duk abin da aka yi. Ya zo ya faɗi maganganun da in ba Allah ya kiyaye ba babu makawa waɗannan maganganun su kasa ta da fitina, wanda na yi mamaki har zuwa yanzu ɗin nan da DSS ba su kama Mai Bushira ba, domin a ofis ɗin DSS aka yi a gaban director DSS. Amma Mai Bushira ya fita gidan rediyo ya je ya faɗi abin da ya faɗa. Shi yasa na sha yin zargin cewa wannan matsalar da ake ciki, waɗansu daga cikin gwamnati ta Abba Kabiru Yusuf suna da hannu cikin ganin dole sai an zalunce mu, sai an zalunci Malam Lawan. Domin in banda haka abubuwan da Mai Bushira yi, in ba ɗaurin gindi ba daga cikin waɗansu jami'an gwamnati, ya kamata an kama Mai Bushira. To abin da Mai Bushira yi na farko kenan cikin abu biyar: ƙoƙarin tada hasuma, ƙoƙarin tada fitina. Abu na biyu, ya ci amanar shura, domin kwamitin shura ba su suka zauna suka tattauna suka ce Mai Bushira je kaka faɗi wannan maganar ba, kuma shi ɗan cikin su ne, inda a wajen su yake sai ya fito ya waccan maganar ba yi da matsala. Amma da ya fito a matsayin su din mai tambayar ta yake ce masa a matsayinka na ɗan kwamitin shura, haka ya dinga ba da amsa. Wannan cin amanar shura ne gaba ɗayanta. Bayan cin amanar shura, Mai Bushira ya ci amanar ilimi a wannan maganar, cin amanar ilimi. Domin abin da Mai Bushira ya ce ba hujja suke nema ba. A ya ce ko an kawo hujja, hujjojin da aka kawo ko sun tabbata hujjoji ne, Mai Bushira sai ya ce idan ba su yi daidai da Malikiya ba, ya ce ba za su karɓe su ba. Gwamnatin Kano ba za ta karɓa ba, haka ya ce. Kano State Government ba ta buƙata. Kamar yanzu Mai Bushira yana isar da wani saƙo na cewa wato ko an kwana ana zubar da ilimi, wato ba ruwan gwamnatin Kano, babu ruwan 'yan bidi'a. Wannan shi yake nuna ƙarara wato alaƙar da ke tsakanin 'yan bidi'ar yau da 'yan bidi'ar jiya da shekaran jiya su Samiri. Domin Samiri ma saboda tsabar sarrai irin nasa, saboda tsabar nuna adawa da gaskiya irin tasa, da Annabi Musa ya ce fama buka ya Samiri, sai ya ce basirtu bima lam yabsuru bihi faqadabtu qabdatan min atharin rasul fanabadtuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Ƙarshen dan sarrai kenan. To saboda haka kaga sarrai irin na yan bid'ar jiya waɗanda su tasu haɗe take ma da kafirci su Samiri, wato ta yi kamanceceniya da irin sarrai na yan bid'ar yau. Wato mutum ya fito ya san Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wato ka san Allah ya faɗi haka, amma ka fito ka gaya wa duniya cewa ko an kawo hujja din ko an shiga an faɗi qala Allahu qala rasulu ba za ku amince ba. Wannan shine ƙarshen sarrai, kuma baka da bambanci da Musa Samiri na irin abin da ya kuma da abin da ya faɗa bayan cin amanar ilimi da kai. Abu na huɗu, Mai Bishira ya ci amanar Imamu Malik ibn Anas. Ka ci amanar Imamu Malik domin kun rabe da Imamu Malik kuna zaluntar al'umma, kuna wa musulunci zagon ƙasa. Domin Imamu Malik akwai maganganunsa guda biyu da zan hakaito. Imamu Malik ibn Anas da kansa, ba shi kaɗai ba, duka malaman mazahib suka ce idan hadisi ya inganta shine mazhabarsu. Duk sanda aka zo da wata magana ana ja in ja abin da ya shafi addini, suka ce sai aka kawo magana su, sai aka kawo ingantaccen hadisi, aka kawo ayar Qur'ani, aka yi fassara irin ta magabata, suka ce to wannan shine me matsayin su kenan, in ji tun daga kan Imam Malik zuwa sauran. Imam Malik yana zaune a majalisinsa ya faɗi wata magana, ya ce kowane mutum a doron duniya zai iya kawo magana, za a iya amsa ko a mayar masa da kayansa. Ya yi ishara ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga mazaunin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce amma ban da shi, shi kadai in maganarsa ta zo to ita haka take, ba a mayar da ita, in ji Imam Malik ibn Anas. Amma a lokacin da Imam Malik ya faɗi wannan, Mai Bushara ya san Imam Malik ya faɗi wannan, ya faɗi waɗannan maganganun. A lokacin Mai Bushara ya zo yake shiga ƙarƙashin rigar Imam Malik yake cin mutuncin addini, yake wa addini zagon ƙasa. Abu na biyar, Mai Bushara ya yi juyin mulki ga mai magana da yawon shura, domin da ya zo yana magana a madadin shura, domin inda lokacin da ɗan jarida yake tambayar Mai Bushara ya ce masa a matsayinka na ɗan cikin shura, sai ce a ni yanzu ba a matsayina na ɗan cikin shura nake magana ba, ina magana ne a matsayina na mai Ibrahim Mai Bushira. Haka ya kamata yi. To amma sai ya zo ana makala mai shura ɗin, kuma yana magana a kaikaice a madadinta. Kaga da dabara, saboda ya raina mutane. Shi yanzu ya koma shine Shehu Wada, ko Shehu Wada yake Sagagi. A madadin Sagagi ma bai fito yi magana irin ta Mai Bushara ba, amma Mai Bushara yanzu ya zo yana magana a madadin, kamar a madadin Sagagi. Wannan juyin mulki ne na hawa kujerar da ba tasa ba. Wannan shine abubuwa guda biyar waɗanda dukkaninsu duk wanda ya saurari a hirar da aka yi da Mai Bushara ya aikata. A ƙarshe, Mai Bushara ba asalin sunanka yanzu ba kai mai a kai ka koma mai bushara ga ƴan uwansa ƴan bid'a, bushara ta zalunci. Domin yanzu ba mai bushara kake ba, mai busharar zalunci kake, mai busharar haɗa faɗa, mai busharar yin juyin mulki na kujerar da ba tasa ba. Ka zo kai magana a madadin shura bayan ba kai ne mai magana da yawunsu ba. Kuma a ƙarshen ina kira ga Ahlus sunna, ya kamata gaba ɗaya mu haɗa baki mai kira ga kwamitin ko daga waɗanda suka kafa kwamitin shura. Mai Bushara ba za mu iya yadda ya ci gaba da zama a kwamitin shura ba, ko da duk da an gama kes na Malam Lawan, in ma ba a gama ba, Mai Bushara ba mu amince ba, mu yadda ba mu ci gaba da ganin sa a kwamitin shura, domin ba mutum ba ne mai adalci, ba yi da adalci, mutum ne mai zalunci. Ƙarara zaluncin Mai Bushara ya bayyana, azzalimi ne shi. Domin a shekarunsa Da girman kwalinsa, ko in ce a adadin shekarunsa kurun zamu kalla, ba za mu fito mu ce masa makaryaci ko mu faɗa masa wata magana ba, amma shi azzalimi ne, zaluncinsa ya bayyana. To babu ko yadda za a yi wanda zaluncinsa ya bayyana irin na Mai Bushara mu ci gaba da yadda kuma Mai Bushara ya ci gaba da zama a cikin kwamitin shura ana kai shari'a, wataƙila hadda ta ɗan uwanmu, kuma Mai Bushara yana ci gaba da zama a yanke mana, a yanke hukunci tare da shi. Ba za mu taɓa amincewa da mu zai mana adalci ba, domin rashin adalcinsa ya bayyana, zaluncinsa ya bayyana. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya, ya sa hannunsa a ciza kuma ya mayar. Mumini ba ya dado. Saboda haka Mai Bushara ya nuna mana halinsa, ba za mu taɓa yadda da shi ba, domin zaluncinsa ya bayyana. Kuma in dai abin da Mai Bushara ya zo ya faɗa ɗin nan, abin da ya zo ya faɗa, in dai ba hannun waɗansu daga cikin official na gwamnati, in dai babu hannun daga cikin waɗansu jigajigai na shura, ya kamata an kori Mai Bushara daga cikin kwamitin shura. Dole ya kamata a kore shi ko mai kira ba. Wannan shi in korarsa shi zai tabbatar da cewa abin da ya faɗa ɗin nan a madadin kansa da kansa ya faɗa, ba waɗansu wane suka yi meeting a shura, ba waɗansu ne suka yi meeting official ƙarƙashin gwamnatin Abba Kabiru Yusuf suka tura shi ba. Amma barinsa ya ci gaba da zama a shura, barinsa a yi shiru, shi yake nuna cewa ya yi magana ne da yawun waɗansu daga cikin official na gamman, ya yi magana ne daga cikin da yawun waɗansu daga cikin ya sunansu kwamitin shura. Kuma iya ƙarshen cin mutunci na kwalin professor Mai Bishira, ya ci mutuncin professors, ya ci mutuncin profesoshin Arewa, ya ci mutuncin professors waɗanda suke 'yan jihar Kano, kuma ka gama zuban musu da mutunci. Kuma mutum mai shekaru irin naka, ko ba karatu, a ce ya fito ya yi irin wannan badan-badamar wacce take ba ta da bambanci da irin ta mutumin da tun da ya taso a tasha yake rayuwa. Dan ya kamata a ce wanda zai faɗi wannan irin mutane ne waɗanda tun da suka taso a tasha ne suke rayuwa. Amma kai ne zaka zo kana irin wannan, wanda ya kamata a ce maganganunka da kalamanka su haska mutane cewa professor ke magana, mai shekaru ke magana, wanda yake da ilimi ke magana, wanda ya san ya kamata yake magana, amma ko ɗaya ba a samu haka ba. To da wannan muke addu'a Allah subhanahu wataala ya bamu lafiya, kuma ya bamu zama lafiya. Dukkanin irin su Mai Bushira da suke son da suke ƙoƙarin ganin sun kawo tashin hankali da hargitsi, muna roƙon Allah subhanahu wataala yi mana maganin su ko a kusa ko a nesa.